Rarara ya aika wa Tinubu saƙon godiya a kan ceto mahaifiyarsa daga hannun masu garkuwa. Fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya aika saƙon godiya na musamman zuwa ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu tare da matar Bola Ahmed Tinubu da kuma mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro Malam Nuhu Ribadu, inda ya gode musu tare da sauran wasu mutanen akan yadda aka ceto mahaifiyarsa daga hannun masu garkuwa da mutane.
Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Godiya ga mai girma shugaban ƙasa Malam Bola Ahmed Tinubu. Godiya ga matar shugaban ƙasa Sanata Remi. Godiya ga NSA, ma'ana mai ba da shawara a kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu.
Kwanaki kaɗan bayan fitowar mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara daga hannun masu garkuwa da mutane, sai Rararan ya ga dacewar ya kamata ya wani sabon bidiyo na musamman domin nuna godiyarsa ga kafatanin al'ummar da suka taya shi addu'a da kuma waɗanda suka ba da gudunmawa da ƙarfinsu wajen fitowar mahaifiyarsa daga hannun masu garkuwa da mutanen. Rarara dai dama sananne ne kuma fitacce ne musamman akan fanninsa da ya fi shahara na waƙoƙin siyasa. Sannan kuma tun kafin ibtila'in da ya faru da mahaifiyarsa dama yana tare da Bola Tinubu 100%. Sannan kuma dama dai Tinubun yana yabawa sosai akan irin gagarumar gudunmuwar da Rararan ya bashi a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe na zama shugaban ƙasa a Najeriya. Rarara ya taka rawar gani sosai akan siyasar Tinubu kamar yadda ya taka rawa sosai a siyasar Buhari. To a lokacin da masu garkuwa suka kutsa cikin garin Kahutu na jihar Katsina inda mahaifiyar Rarara take, suka yi awon gaba da ita, wasu da dama sun ɗauka cewa mahaifiyar Rararan ko kwana ɗaya ba za ta yi a hannun masu garkuwan ba, za ta dawo gida. Duba da irin kyakkyawar alaƙar da Rarara yake da ita da manya-manyan mutane a Najeriya irin su shugaban ƙasa. Don haka ake ganin ba ma yanda za a yi har babar Rarara ta yi kwana ɗaya a hannun masu garkuwan. To sai kuma al'amarin gaba ɗaya ya shammaci mutane inda aka ga babar Rararan ta yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku shiru, kwana huɗu ba a ji ɗuriyar dawowarta ba, kwana biyar har sati ɗaya ba ta dawo ba. Daga nan wasa-wasa aka miƙe har zuwa sati 2 har ila yau dai ba a ga ta dawo ba. Har aka fara tunanin a'a, to ya aka yi har yanzu ba ta dawo gida ba, ko dai shi ma shugaban ƙasar al'amarin ya gagare shi ne. A lokacin da jama'a ba su gane me ke faruwa ba. To daga ƙarshe dai babar Rarara sai da ta yi kusan sati 3 a hannun masu garkuwar, sannan Allah ya kuɓutar da ita ta shaƙi iskar ‘yanci, wanda tun a lokacin ake tunanin cewa tabbas akwai gudunmuwar Bola Ahmed Tinubu akan fitar mahaifiyar Rararan a matsayinsa na shugaban ƙasa, sannan kuma gashi akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Rarara. Don haka dai Rararan ya tabbatar da haka a saƙon da ya fitar na godiya. Wanda a cikin saƙon kafin Rarara ya kama sunan wani ya gode masa, sai da ya fara kama sunan shugaban ƙasa ya gode masa, sannan daga bisani ya kira sunayen wasu su ma ya gode musu. Ga dai bidiyo na Rararan tare da shi da mahaifiyar tasa.
Godiya ga mai girma shugaban ƙasa Malam Bola Ahmed Tinubu. Godiya ga matar shugaban ƙasa Sanata Remi. Godiya ga NSA, ma'ana mai ba da shawara a kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Godiya ga Sanata Shehu Buba wanda yake wakiltar jami'an tsaro a Senate. Godiya ga wato mutanen dai suna da yawa waɗanda suka ba mu gudunmuwa a wannan gaba na duk yadda za a yi a ga an wannan baiwa Allah ta fito. Ina godiya ga Abdulmalik Zubairu, wakilin Marbin Kudu, wanda ya taimaka min yadda shi mai aikata ɓangaren su an daɗe ana yin wannan abubuwa. To na nemi shawarar, mun nemi shawarwari da gurin shi. Mutanen da ba su mai aikata ba za su kirgu ba. Muna godiya, muna godiya. Abinda ya sa gan da mamana to ta ce tana so ta zo ta godiya ga al'umma annabi waɗanda suka taimaka da addu'o'i, domin wannan addu'o'i sun yi tasiri ga mama.
Assalamu alaikum. Mun gode. Na gode, Allah ya ba da lada, Allah ya rufe asiri. Na gode, na gode, Allah ba da lada. Ubangiji Allah ya rufe asiri al'umma annabi. Da malamai da dukkan al'umma, Allah ba su lada.
Al'umma ta ce Allah ya ba su lada, Allah ya ba da lada.
To amin dai. To wannan daga bakin mama kenan. To ni kuma dan mama gani ina ƙara jinjinawa ga al'umma annabi, maza da mata, gari da ƙauye, da ma na wajen Najeriya, waɗanda jama'a wanda suka je suna ta ɗawafi akan wannan ibtila'i da Allah ya jarabce mu da shi. To amma alhamdulillah gashi Allah ya kawo ƙarshen wannan jarabawa, mama ta dawo gida. Ina ƙara godiya ga jami'an tsaro, jami'an tsaron Najeriya. Wallahi ni na ga abubuwan da da ban ma san da su ba waɗanda ake sai a dan ce da mun wani abun ya same ka zaka ga wani abu. Dan kafin mama ta fito a cikin, daga kama mama zuwa fitowarta, ni da idona na ga mutane an fidda mutane sun kai 800. Waɗannan ni na gani da idona saboda na shiga system ɗin ko kuma ana nuna mun irin ƙoƙarin da ake yi na harkar tsaron. To da ban shiga nan da ban san ana yin wannan ba. To amma alhamdulillahi yanzu na sani. Ina ƙara godiya ga shi shugaban ƙasan maimaita da kuma matarsa da kuma mutanen da suna da yawa. Gaskiya ba za mu manta da wannan gudunmuwa da aka mana ba, musamman ta addu'a, saboda addu'an nan ta yi tasiri. Addu'ar da aka yi akan mama, akan wannan bayan Allah da suka ɗauki mama, ta yi tasiri. Saboda a cikin abin da nake so in baku misali, akwai wanda shi an kai shi yayi sati 4 a can. Washe gari zai fita, ran da ana ai gobe zai fita aka kawo mama. Ya ce shi da ya ga tana kuka, ya ce shi ba zai fita ba, zai tsaya ya kula da wannan tsohuwar. Mutumin nan sai da ya sati 2 da kwana 4 bayan fashi an sallame shi, daman can ya wata ɗaya. To haka wannan tasirin addu'a ne. Kuma abun mamaki, shi wannan bawan Allah Kirista ne, ita kuma musulma ce. Ita tana salloli tana addu'a a gurin nan, shi kuma yana addu'a ta coci Allah ya kuɓutar da mama. To haka wannan tasiri na addu'a wanda malamai suke ta yi a masallaci da alƙunut, Allah ya kuɓutar da ita, Allah ya kare ta, Allah ya kare mutuncinta, Allah ya bayyana cikin aminci. Wallahi wannan addu'a ta yi tasiri. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Mama ta ɗan sha wahala, amma gurin tafiya da ita ne suka tafi da ita suka ja ta a ƙasa. To wannan abin shine ba ta wahala. Amma tun da aka kai ta can, sai kuma Allah ya kawo wani ikon Allah, Allah ya kawo wani addinin sa daban, addinin ta daban, amma dai an haɗu 'yan Najeriya, Allah ya kawo shi akan matsayin shi ne ya ci gaba da bata gudunmawa har ta dawo cikin iyalinta.
A ranar Juma'a da ta gabata ne kuma Hukumar Tsaron Farin Kaya ta Najeriya wato DSS ta tabbatar da cewa ta kashe mutum ɗaya har lahira daga cikin waɗanda suke garkuwa da babar Rarara, sannan kuma hukumar ta yi ram da mutum ɗaya, wato ta kama mutum ɗaya. Wata majiya daga rundunar DSS ta ce jami'anta sun dare ne a wata maɓoya ta 'yan bindigar da ke dajin Makarfi a jihar Kaduna, kuma sun kai wa 'yan bindigar harin ne a ranar Juma'ar da ta gabata, a lokacin da 'yan bindigar suke tsaka da raba kuɗin fansa. A lokacin ne kuma aka fara ɓarin wuta ta ko'ina tsakanin hukumar DSS da 'yan bindigar, wanda DSS suka yi nasarar harbe ɗan bindiga guda ɗaya, suka kuma kama ɗaya wanda shi ma dai sun harbe shi amma bai mutu ba, wanda a halin yanzu ma yana asibiti gurin likitoci. DSS kuma sun ce sun ƙwaci kuɗi a hannun 'yan bindigar naira miliyan 26,500,000. Hukumar DSS ta ce ta kai sumaman ne zuwa ga 'yan bindigar bayan wani bayanan sirri da ta samu, wanda ta tabbatar da cewa ta yi nasara a sumaman, domin a yanzu haka ma ɗan bindigar da aka kama yana ba su wasu bayanai na yadda suke garkuwa da mutane da kuma sauran wasu bayanai, wanda hakan zai taimaka musu sosai akan aikinsu. Yanzu dai al'umma da dama daga ɓangarori daban-daban na faɗin duniya suna ta turo saƙonni zuwa ga Dauda Kahutu Rarara na murnar fitowar mahaifiyarsa da kuma fatan Allah ya kiyaye gaba.